Rikici ya ɓarke tsakanin Ahmed SM da Abis Fulani kan saka baki akan abin da ya shafi rayuwarsu shi da Safira. A cikin satin da muke shirin man kwanar shi ne aka yi arba da katin ɗaurin auren Ahmad XM, wanda kowa ya san Ahmad tare da Safira, wanda sukan yawan yin bidiyo tare a cikin mota har ma a waje, wanda wasu suna ɗauka cewa suna da aure, sai daga baya aka gane ashe saurayi da budurwa ne. To amma sai dai ana fatan za su yi aure, wanda sukan bayyana hakan a tsakaninsu shi da ita. Kwatsam da aka ga katin ɗaurin auren Ahmad XM ɗin, to sai dai ba a ga sunan budurwar tashi wadda aka ba sanin shi da ita ba. Dan da mutane suka kawo cece kuce akan cewa Ahmad ɗin ya yaudari Safira. Hakan ya sa mai kawo labari akan al'amuran da suke faruwa ya yi bidiyo inda yake faɗan abin da ya faru tsakanin Ahmad ɗin da Safira, wanda har Ahmad ɗin ya sa ba zai aure ta ba, inda Abis ɗin yake cewa.
Ga masu jan na kawo muku ainihin labarin, gashin na kawo muku. Magana ta farko shine, eh, tabbas ya tabbata za a ɗaura auren ga wannan baiwa Allah ba ta da wannan baiwa Allah ba, kuma tabbas ya tabbata za a ɗaura auren a cikin January da wannan baiwa Allah ba ta da wannan baiwa Allah ba. Amma babban abin mamaki a nan shi na ga mutane suna ta faman zagin shi ba tare da sun san me ya faru ba, ko kuma wasu na zagin ta ba tare da sun san tabbas maksudin abin da ya haɗa su ba. Amma ku bani mintuna kaɗan, idan na gaya muku abin da ya faru na san za ku gane mai gaskiya, za ku gane mara gaskiya. Na sha gaya muku a social media ɗin, idan har ba sa miki rana aka yi da namiji bai san iyayen kika san iyayensa ba, wallahi ki daina sakar jiki kina wasu abubuwan. Za a misali a wannan abin, ita shi akwai masu yaba masa duk da akwai masu zagin shi, amma ita ko bango wanda yake yaba mata yake cewa sai da a dinga ji tausayin ta ana ce mata sorry. To dai na samo labarin da zan gaya muku a kafa guda biyu. Na farko a wajen makusantan su, sannan na biyu a wajen makusantan shi, abokin shi wanda na san da cewa ba zai iya faɗa min abin da ba daidai ba. To su ma dai wanda suka ba labarin iyakacin abin da suka ce sun sani kenan, wata kuma wani abin ya fito daga bayan dai iyaka abin da na samu muku kenan. Na farko dai an fara magana aure, sai da farko kamar iyayenta suka nuna ba su yadda ba da ita wannan ta farkon, amma daga baya an wuce level din, ina ga an fara magana genotype. Ai da labari ya riske ni, ta san genotype ɗinta, ta gaya masa tun wajen shekara ta wuce. Shi kuma da ya san genotype ɗin shi bai gaya mata ba, to kuma genotype ɗin bai zo daidai ba, kuma ya san da cewa is not compatible, ya ci gaba da soyayya da ita. To daga baya sai ya fito ya gaya mata ce ga abin da ke faruwa. Ina ga wata 3 ne ko 4 suka gaya min. Babban abin da ya ban mamaki shine wata 3 ko 4 da ya gaya mata, yanzu ana shirin ranar auren shi bayan wata 4 da rabuwa da budurwar shi. Ta haka ne yasa wasu mutane suka gani da cewa kamar yaudara ta shiga ciki, domin da rabuwar da suka yi da ita da ɗaurin auren nashi yayi kusa. Wannan yake tabbatar da cewa daman ya daɗe yana tare da wannan baiwar Allah bai sanar da ita ba. Shin kuna ganin wannan abin da yaudara ko babu yaudara? Amma dai babban abin da na sani shine dai in dai Allah ya mutum matarka ce fa, ko duniya za su haɗu su ce wani ba za ka aure shi ba, sai ka aure shi. Idan kuma mutum ba matarka ba ne, ko kowa zai ce na so, kuma auren ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma dai a ƙarshe abin da zan ce shine amarya da sabon sabon ango, Allah ya ba ku zaman lafiya, ke kuma Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki miji na gari, Allah ya sa mu dace.
Bayan fitar bidiyon a kafafen sada zumunta, musamman dandalin TikTok da Instagram na Abis Fulani, dandanan bidiyon ya ɗau hankalin mutane, inda Ahmad ɗin ya yi story a shafinsa na Instagram inda yake cewa, "Ina takaicin mutanen da suke rikicewa bayan suna da ilimi da kuma ƙwarewa. Kana da digiri amma kana zama wawa. Ka je ka samu naka gaskiyan, a daina yaɗa jita-jita. Idan baka san gaskiyar abin da ke faruwa ba, ka je ka yi bincike daidai. Na yi tsammani muna yin komai domin mu samu makallata." Sannan Ahmad ɗin ya ɗauki hoton shafin na Abis ɗin inda yake cewa, "Domin mutumin da 'yan arewa suka dogara da shi don samun labari na kulle shi, mutane za su ce kuma za su wallafa duk wasu abubuwa domin samun views cikin kwanakin nan. Mutane sun yi imani da duk wani mai rubutu ra'ayin yanar gizo na arewa, duk wani mai rubutun yanar gizo na arewa yana cikin haɗarin ku. Idan kuma kana nan, a taƙaice ya kamata ka yi bincikenka da kyau." Nan take Abis ɗin shi ma ya martani a story shi na Instagram inda yake cewa, "To idan ba kwa son abubuwan ku a dinga tattauna su a shafin sada zumunta na social media, bai kamata ku dinga kawo shi ba. Na samu wannan labarin ne daga bakin ƙawayenka, kuma sun faɗa, kuma na san haka ne. Gaskiya ne ko a'a, amma wallahi akwai gaskiya a ciki. Ma'assalam." Nan da nan mutane suka hau tofa albarkacin bakin su kan rikicin na Ahmed da Safira. Ga abin da suke cewa.
Ya kamata ku sani kan cewa yawanci waɗannan slay queens ɗin, yawanci waɗannan slay mamas ɗin ba fa su je islamiyya ba, ba su je islamiyya ba. Shi yasa za ka ga ko da aure ko ba aure, rayuwarsu ta yi taking a different dimension daga kan koyarwa Allah da ma'aiki. Let me break it down to you. Irin wannan su slay queens ɗin babu Allah fa a ransu. Su kawai abin da yake ransu, ya za a in yi making, ya za a in samu kuɗi, in saka gwal, in saka kaya, in matsa jikina, waye waye waye. To shine a ransu. Iyaye kuma kuna daɗa taimaka a wannan abun.
Ku kuna gani irin mace ko me za ta yi ta je ta samu kuɗi, in dai za ta rinka ba ku, ku ba ruwan ku. Talauci ba hauka bane ba. Dole dole al'ummar Musulmi mu shiga cikin halin ha'ula'i da halin da na sani. Za a zo a gaya wa maka yarka tana yin abu ko ɗanka yana yin abu, wai sai ka buɗi baki ka ce wai hasada ake masa, ga zance ga magana. I myself personally, wallahi, I dealt with depression, max depression. Addu'a ce kaɗai ta cire ni daga cikin depression ɗin nan. Amma ni dai symptoms da na sani na depression su ne anxiety and depression. Za ka ga mutum yana ware kansa, baya son magana da kowa, yana jin haushin kowa, zai matsa gefe. Wata ran sai in kulle ɗaki na a kaina a cikin ɗaki kwana 3, ba zan fito ba. Wallahi idda ka san cell, na kwamace in ɗau bokiti in shiga da shi, in na ji fitsari in yi a bokiti in yi tsarki. Tsabar baƙin hali, ba zan fito ba. Sai ka ji abu yana ce maka, some voices in your head yana ce maka, "Just end it, end the misery, kawai hang yourself, ki kashe kanki, ki hanging." In ce a'udhu billahi. Addu'a ita ce kadai ta cire ni daga depression ɗin nan, saboda uban kowa ma ji za ka yi haushinsa kake ji. Amma bari ku ji abin da kuma ni na yadda da shi. Duk abin da zai sa ka ka kashe mutum ko ya sa ka illata mutum ko ka raunana mutum, to dama abin a cikin ranka yake. Kamar za a ce wani ya yi shaye-shaye, ya yi kisa ko wani abu, dama can maka shine yana so ya kisa. Duk abin da kake fama da shi, wallahi tallahi ba yadda za a ce wai kana fama da depression, wai kana zuwa har ka yi make up, kai kwalliya, har ka yi abin da ba shi kenan ba, and you're dealing with depression. That's a big lie. Wannan ƙarya ne. Sannan mun ji an ce akwai waɗanda suka yi gangami a cikin lauyoyi masu ɗaurewa fasikanci gindi, saboda suna son in abu ya daidaita su ma a ɓalla musu. Kun fito kuna kara wanda ya kisa, bayan Allah ya ce nafsi bil nafsi, aini bil aini. Ku kun ce a'a, kun saukar da taku ayar daban. To muna kallon ku. Na rantse da Allah, if care is not taken a ƙasar nan ko, wallahi wallahi wannan ɗabi'ar ta cannibals ta in ka yi ai maka za a rinka yi. Shi yasa no wanda a kudu mutum yana kisa a take za a sa mai taya da fetur, ko sata ya a take za a, saboda ai an san the system is not working, the system is corrupt. Mutum yana yin abu sai ya zo ya ce wai ga zance ga magana, wai ga shi nan ba shi da hankali ko wani abu. Saboda me? Saboda ya san shi ne kaɗai yadda za a yi. Kuma sannan mun ji bayanin kan cewa wata yarinya da ta yi kisa tana tare da manyan mutane, su suke ɗaure mata gindi. Muna zira ido, muna bincike, muna gani. Na rantse da Allah, in abin da ake yi bai mana ba, sai mun fito mun yi magana, ba zai hana mu yin magana ba. Yawa, duk wanda ya abu a yi masa daidai gwargwadon yadda yi. Sai ku rinka cewa shugabanni sun sa mu cikin masifa. Mu muka sa kanmu cikin masifa da irin wannan halin namu da ba shi da kyau. Yawwa, Allah dai ya kyau.